Hausa na BBC ke magana akan mita 21 da 25 da kuma 31 ko a shahinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Assalamu alaikum, Rabi'atu Kabirin ce ke fatan kun waye gari lafiya. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 agogon GMT da Ghana, za ku ji cewa Qatar ta ce tana sake nazari kan rawar da take takawa ta mai shiga tsakani a rikicin Isra'ila da Hamas. Tarayyar Turai ta amince da ƙudurin sanya takunkumai ga Iran. A Najeriya a yau ne babbar jam'iyyar hamayya a ƙasar wato PDP za ta gudanar da taron majalisar zartarwa na ƙasa a Abuja.
Matsalolin jam'iyya, jadawali bisa ga sabbin manufofi da ake da a jam'iyyar, da dai abubuwan da suka shafi haɗin kan jam'iyyar ita kanta da jagorancin National Working Committee, wannan duk waɗannan abubuwan su ne za a tattauna a wannan zauren.
Kano Abdullahi Umar Ganduje ya mayar da martani kan batun dakatar da shi daga jam'iyyar a matakin mazaɓa.
Sabon shakiyanci ne yake nema ya shiga wato dimokuraɗiyya a Najeriya, musamman a jihar Kano. Waɗansu waɗanda aka ɗauka ko daga tasha ne su suka ce sun kore ne daga jam'iyyar APC.
To za kuma mu je jamhuriyar Nijar inda aka samu barkewar cutar sankarau a jihar Agadas, amma kafin wannan da ma wasu rahotannin sai na fara da karanto maku labaran duniya. Firaministan Qatar ya ce ƙasarsa tana sake nazarin rawar da take takawa ta mai shiga tsakani a rikicin Isra'ila da Hamas. Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Al Thani ya ce ana cin mutuncin ƙasarsa kan rashin mutunta ƙoƙarinta. Jami'an diflomasiyyar Qatar tare da na Amurka da Masar suna ta fama kan yadda za a kai ga dakatar da buɗe wuta da sakin 'yan Isra'ila da aka yi garkuwa da su, amma tattaunawar ta ci tara. Shugabannin Tarayyar Turai da ke gudanar da taro a Brussels sun amince da ƙudurin sanya takunkumi ga Iran, ƙasar da ke samar da jirage marasa matuƙa da makamai masu linzami, sakamakon harin da ta kai wa Isra'ila a ranar Asabar da daddare. Shugaban ƙungiyar Charles Michel ya ce za su yi duk mai yiwuwa wajen ganin an mayar da Iran saniyar ware.
We condemn this attack launched by Iran against Israel.
Ya ce mun yi Allah wadai da wannan hari da Iran ta kai wa Isra'ila, mun kuma yanke hukuncin ƙaƙaba wa Iran takunkumai. Ana ci gaba da ruwa kamar da bakin kwarya a Dubai, lamarin da ya janyo ambaliyar ruwa tare da dakatar da tashi da saukar jirage a filin jirgi na biyu a duniya wajen hada-hada. Filin jirgin saman Dubai na fuskantar mummunan yanayi bayan da ruwa ya mamaye shi. Hukumomi sun yi hasashen cewa yanayin zai ƙara tsananta nan gaba kaɗan.
هي من ناحية التاريخية لأن أول مرة يعني.
Ɗaya daga cikin masu hasashen yanayin kenan Isra Al-Naqbi ke cewa wannan ruwan sama ne da ya kafa tarihi saboda sama da shekara 57 ba a ga irin haka ba. To labaran duniyar na zuwa maku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Masana sun ce tsananin zafin da aka fuskanta a ƙasashen yammacin Afirka na da alaƙa da sauyin yanayi. Masu bincike daga ƙungiyar masu hasashen yanayi ta duniya sun ce abubuwan da ɗan adam ke aikatawa ne ya haifar da yanayin. Masanan sun ce amfani da ababen hawa masu fitar da gurɓatacciyar iska na daga cikin abubuwan da suka ƙara tsananta yanayin da kashi 1.5. Amurka ta ce ta ƙara ƙaƙabawa ƙasar Venezuela takunkumin ɗanyen mai bayan da ƙasar ta gaza cimma wa'adin da Amurkar ta bata na sassauta matakan da ta ɗauka akan 'yan adawar ƙasar. A ƙarƙashin wata yarjejeniya da shugaba Biden da Maduro suka sanya wa hannu a watan Oktoban bara, shugaba Maduro zai ba 'yan adawar damar shiga zaɓe.
Porque hoy no dependemos de nadie en este mundo, solo dependemos.
Shugaba Maduro kenan yake cewa ƙasar mu bata dogara da kowa ba a duniya, mun dogara ne da ƙoƙarin da muke yi. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni inda watakil wasunku suka ji Firaministan Qatar ya ce ƙasarsa tana sake nazarin rawar da take takawa ta mai shiga tsakani a rikicin Isra'ila da Hamas. Ya koka da cewa an ci mutuncin ƙasarsa kan rashin mutunta aikin da take yi na neman sasanto. Jami'an diflomasiyyar Qatar tare da na Amurka da Masar suna ta fama kan yadda za a kai ga dakatar da buɗe wuta da sakin Isra'ila da aka yi garkuwa da su. Amma tattaunawar ta ci tara. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Aikin shiga tsakanin da ƙasar ta Qatar ke yi ya kasance mai wuya ainin, wanda kuma har zuwa yanzu haƙa ta kasa cimma ruwa, duk kuwa da alaƙar da Qatar ke da ita da dukkanin ɓangarorin rikicin, ciki har da Hamas, alaƙar da ake ganin mai muhimmanci ce da za ta iya kaiwa ga cimma nasara. Yanzu dai Qatar na ganin tamkar wannan matsayi nata Ba shi da tasiri wajen samun nasara a tattaunawar, abin da ya sa har ta fito fili take nuna shakkun kimar da take da ita a shiga tsakanin. Prime Minister Qatar ɗin Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Al Thani ya ce 'yan siyasa da ke neman cimma wata manufa tasu na neman ribata da ci da gumin ƙasar tasa a wannan ƙoƙari da take yi. Duk da cewa bai ambaci sunan wani ko wata ƙasa ba, amma ga duk wanda ke bin yadda al'amura ke kasancewa zai san cewa yana nuni ne da 'yan majalisar dokokin Amurka waɗanda suka ce Qatar ba ta matsawa Hamas lamba yadda ya kamata. Firaministan yana magana ne a wani taron manema labarai tare da ministan harkokin waje na Turkiyya a Doha.
للأسف يعني احنا رأينا أن في هناك إساءة للاستخدام هذه.
Ya ce, abin takaici, ina nufin mun ga yadda ake karan tsaye ga wannan shiga tsakani, kuma karan tsaye na domin wata buƙata ta siyasa 'yar takaitacciya. Wannan na nufin ƙasar Qatar na neman sake nazari gaba ɗaya akan wannan aiki. A yanzu muna wannan mataki na sake duba shiga tsakani da kuma sake duba yadda ɓangarorin ke yi a wannan shiga tsakani.
كيفية انخراط الأطراف في هذه الوساطة.
Sheikh Muhammad ya ce tattaunawa kan dakatar da buɗe wuta a Gaza da kuma batun sakin waɗanda aka yi garkuwa da suna wani siraɗi a yanzu, inda ake cikin fargaba ta yadda yaƙin na Gaza zai iya faɗaɗa ya zama rikici na yankin Gabas ta Tsakiya gaba ɗaya, yayin da zaman ɗarɗar ke ƙaruwa tsakanin Isra'ila da Iran. Akan hakan, Firaministan na Qatar ya yi gargaɗi tare da kira ga duniya da ta tashi tsaye ta sauke nauyin da ya rataya a wuyanta na dakatar da yaƙin.
Rahoton Muhammad Annur Muhammad kenan. To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. A yau ne babbar jam'iyyar hamayya a Najeriya wato PDP za ta gudanar da taron majalisar zartarwa na ƙasa a Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar, inda za a tattauna batun shugabancin jam'iyyar wanda ya daɗe yana hannun riƙo da ɗimbin matsalolin da suka dabaibaye jam'iyyar da kuma shawarwari kan yadda za a ciyar da ita gaba. Babban taron kwamitin zartarwa na jam'iyyar PDP na yau yana zuwa ne yayin da wani rikicin cikin gida ya tarnaƙe jam'iyyar. Ana kuma sa ran zai samu halartar kusoshin jam'iyyar daga sassa daban-daban na ƙasar. Gadi Abdulsalam Ibrahim Ahmed da ci gaban rahoton.
Bayan kwashe wata da watanni ana ta dakon taron kwamitin koli na babbar jam'iyyar hamayya a Najeriya wato PDP. Yau dai ranar da ake jira ta iso, kuma Ibrahim Abdullahi, mukaddashin jami'in hulɗa da jama'a na jam'iyyar na ƙasa, ya ce an shirya tsaf don gudanar da wannan taro inda za a tattauna muhimman batutuwan da ke ciwa jam'iyyar tuwo a ƙwarya.
Matsalolin jam'iyya, jadawali bisa ga sabbin manufofi da ake da a jam'iyya ƙarƙashin jagorancin Ambassador Umar Iliya Damagum, wanda shi ya dinga acting kusan shekara ɗaya yanzu, da dai abubuwan da suka shafi haɗin kan jam'iyya ita kanta da jagorancin National Working Committee, wannan duk waɗannan abubuwan su ne za a tattauna a wannan zauren yau in Allah yadda.
To za a yi zaɓe ne na shugaban jam'iyya na ƙasa koko za a yi naɗi ne koko za a dai tattauna ne a yi yarjejeniya?
Dama a kundin tsarin mulki akwai mataimaki na sashen da wancan ciyaman zaɓaɓɓe ya fito. Kuma abin da dokan ta tanada shine idan wancan ya samu matsala kamar yadda ya samu yanzu, to mataimakin na musamman shi zai karɓi ragaman mulki. To dama abubuwan da mutane suka yi ta korafi akai shine a kira a yi musu bayani inda aka kwana. To shine bayanan da za a yi yanzu. Kuma ɗaya daga cikin abubuwan da suka hana mu kira wannan mitin a baya sun hada da shari'o'in da muka yi ta fuskanta a jihohi da dama har da na shugaban kasa, wanda yanzu duk muna ganin an ba su baya. Saboda haka an kira zauren don a je korafin al'umma daga jihohinsu da ita ƙasar gaba ɗaya, a ga yadda za a ciyar da jam'iyyar gaba, musamman abubuwan da suka shafi haɗin kan jam'iyyar ita kanta.
Akwai kuma waɗanda suke tunanin a kamata ya a ba wani shi ma daga yankin wancan wanda ya sauka.
To abubuwan da za su biyo baya shine ra'ayin su 'ya'yan jam'iyya masu ruwa da tsaki. Shawarar da za su bayar a yau shine zai tabbatar da ci gaban Ambasada Umar Iliya Damagum yana riƙon ƙwarya. Amma ita NEC ɗin, babban zauren PDP, tana da hurumin da za ta iya gabatar masa da 'yancin ya ci gaba ko kuma ya dakata. So muna fatan dai abin da suka bayar da shawara a yau shi za a yi.
Ana dai hangen mai yiwuwa za a gudanar da zaɓen sabon shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa a wannan taro na yau, amma sai mai magana da yawun jam'iyyar ya ce.
Babu hurumin da za a yi zaɓe a yanzu sai 2025, lokacin da wa'adin wannan kwamitin zai ƙare, shine zaɓen da zai biyo baya wanda zai tabbatar da haka. Amma dai a wannan lokacin yanzu gurbin a maida wani zaɓe babu shi a tsarin doka, sai in ita wato wannan babban zauren na yau ɗin ta ba da wannan shawara.
Amma ba a tauye wasu 'yan jam'iyya haƙƙi ba kenan kuwa?
Eh to, idan kana ganin ba a yi maka daidai ba, sai ka gabatar a wannan zauren. Shine dalilin kiran wannan mitin din, sai ka faɗi inda aka saba maka.
Taron majalisar zartarwa na ƙasa na jam'iyyar PDP na yau dai yana zuwa ne yayin da ƙorar rikici ta mamaye jam'iyyar, har ma ana zargin ana wata asakala ta ƙoƙarin karɓe shugabancin jam'iyyar tsakanin ɓangaren tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar da na ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike. A nan sai Ibrahim Abdullahi ya ce an ɗaura ɗamarar shawo kan waɗannan matsaloli.
Mun kawo kwamiti guda uku na zuwa a yi sulhun, mun kawo kwamiti na a bada sabbin shawarwari na jadawalin ita kundin tsarin mulkin ma na jam'iyyar, sannan da shawarwari na abubuwan da suka shafi gudanar da ita jam'iyyar gaba ɗaya. Duk wayannan akwai kwamiti akan wannan, kuma muna tunanin zai haifar da alheri ga jam'iyyar.
Yanzu dai hankali ya karkata ne ga kallon irin wainar da za a toya a tandar babban taron jam'iyyar PDP na ƙasa. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To har yanzu dai muna Najeriya kan batun siyasa, inda tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya ce har gobe shine shugaban jam'iyyar APC. Duk da hukuncin da alkalin babbar kotun jihar Kano ya zartar na cewa ya daina bayyana kansa a matsayin shugaban jam'iyyar tare da ƙauracewa ofishin jam'iyyar da ke Abuja. Tsohon gwamnan na Kano Abdullahi Ganduje ya ce sun rubuta takardar koke kan alkalin da ya haramta kujerarsa tare da sanar da jami'an tsaron ƙasar kan wanda ya bayar da sanarwar dakatar da shi cewa sojan gona ne. Ga dai ƙarin bayanin da ya wa Khalifa Shehu Dokaji.
Abubuwan da suke faruwa abubuwa ne waɗanda yake dole sai mun tashi tsaye sosai da sosai, domin sabon shakiyanci ne yake nema ya shiga wato dimokuraɗiyya a Najeriya, musamman a jihar Kano. Waɗansu waɗanda aka ɗauka ko daga tasha ne ko bakin titi, wai aka yi hira da su, su suka ce sun tattauna sun kore ne daga jam'iyyar APC a matsayinsu na shugabannin wato wannan ward. Musamman ma wanda ya karanta labarin ya yi karya, ba ma wanda yake sunansa ne na ainihi din kuma mutumin na ainihi. Kun ga dai har mun ɗau hoto mun yi hannu da shi ɗazu, ya yi ma yi bayani shi Gwanjo.
Amma akwai wani gwanjon shi ma da muka yi magana kuma ya tabbatar mana cewa shi ne na gaskiya, ba wai wannan na wanda ya zo gaban ka ba.
To ba sai ku karɓi ID card ɗin su ku gani ba. Kuma amma ai 27 ɗin ai su sun san waye nasu ko.
To mun ga kuma ga shugabannin mazaɓarka da kuma shugabannin ƙaramar hukumar da ka fito da na Kano sun zo, kamar me suka zo yi?
Kamar yadda ka sani, ai muna da wato su lauyoyi a wannan jam'iyya tamu. Saboda haka suna nan akan wannan abin, magana ta je kotu dama, kuma mu ma mun kai magana kotu. Saboda haka duk magana ce ta shari'a yanzu ana nan ana yin.
Akwai umarnin kotu da ya ce ka dakata da bayyana kanka matsayin shugaban jam'iyyar APC.
Mu ma mun kai ƙara cewa a hukumar wato ladabtar da alƙalai. Saboda haka mu ma mun kai shi ƙara wannan alƙali. Kuma ana saurare mu, shi ma sai ya dakata. JSC su ma sun ba da nasu furuci akan wannan.
To kenan dai har yanzu ka ci gaba da shigowa ofis kenan aiki.
Yanzu ba ofis nake ba, gobe ba ka zo. Shi yasa muke kiran jami'an tsaro da kuma alƙalai fannin shari'a domin su ƙara duba abubuwan nan sosai da sosai, kada su bari al'umma ta lalace kuma harkar shari'a ma ita kanta ma ta lalace.
Irin wannan abu an gani yadda ya faru da wasu daga cikin shugabannin jam'iyyu na ƙasa. Ba ka ganin dakatarwar da aka yi duk da wannan umarni da kotu ta bayar ka iya shafar ci gaba da kasancewarka a shugaban jam'iyyar APC na ƙasa?
To a sabon tsarin kundin constitution na jam'iyyar APC, abin da ya faru ga shugaban jam'iyyar APC na da Oshiomhole ba zai faru a wannan tsari ba. Domin bayan ya faru ga Oshiomhole, musamman aka gyara wato constitution na jam'iyyar APC cewa fidda chairman na ƙasa na jam'iyyar APC ba za ta tabbata ba sai wato kwamitin zartarwa na jam'iyyar APC ya zauna ya ɗau wannan ƙuduri, ko kuma kwamiti na National Working Committee ya zauna ya ɗau wannan ƙuduri, ya ba kuma kwamitin zartarwa na jam'iyya na ƙasa gabaki ɗaya shawara akan wannan. Idan suna amfani da tsohon constitution, to ai kaga wannan shirme ne.
Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano wanda babbar kotun jihar Kano ta zartar da ya daina bayyana kansa a matsayin shugaban APC. To yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 16 a Najeriya da Nijar, 6 saura 16 agogon GMT da Ghana. Rabi'atu Kabirin ce ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. Za kuma ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. To nan gaba a cikin shirin za ku ji labarin wasanni. To madalla, yanzu kuma bari shirin ya nufi jamhuriyar Nijar, inda rahotanni ke cewa an samu barkewar cutar sankarau a yankin Jado na jihar Agadas, inda ake samun cunkoson mutane a wuraren da ake haƙar zinari. Tuni dai cutar ta sanadiyar mutuwar mutum 10 daga cikin sama da 20 da suka kamu. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Ofishin babban daraktan jihar Agadez da ke kula da kiwon lafiya ne ya tabbatar da barkewar cutar ta sankarau a yankin Jado, inda akalla mutane 26 suka kamu. 10 daga cikinsu kuma suka gamu da ajalinsu. Hamisu Mamman Lawali shine shugaban sashen kula da cututtuka masu yaɗuwa da annoba a ma'aikatar kiwon lafiya ta jihar Agadez, ya tabbatar da wannan batu ga manema labarai yana cewa.
Haka ne, a Jado ne gurin titin inda 'yan zinari wanda suke da ke haƙar zinari can ne aka samu. Yanzu mun tabbatar da mutum 20 da a yau har zuwa yau mutum 26 ke gare mu wanda suka kamu da wannan ciwon. Mutum 10 sun a lissafin mu mutum 10 sun rasu daga cikin 26 wannan ke da kwai. Yanzu dai muna da mutum bayan biyu da aka samu jiya, akwai kuma mutum uku wanda suke cikin wannan mutum biyar ɗin su ne aka samu rasuwa ta ƙarshe wadda ita ce ta baya bayan nan. Mutum guda daga cikin su biyar ɗin a cikin wannan satin ya rasu. Shi ne cikamakon 10 da suka rasu gaba ɗaya a cikin mutum 26 da suka zo gurin da ake amsan maganin.
Sai dai in ji jami'in kiwon lafiyar, akwai matakan da aka ɗauka wajen ganin an kawo ƙarshen wannan cuta, ko da yake in ji shi matakan irin na yau da kullum ne.
Matakan da aka ɗauka kamar na yau da kullum ne, wanda suke da rashin lahiya an ɗauki nauyinsu, ana an ba su magani, wasu sun warke kamar yadda na gaya maka, kuma wasu Allah ya amshi ransu.
Kafin ɓallar cutar dai a Jado na jihar Agadez, an samu ɓallarta a jihohin Tawa da kuma Doso, inda can ma aka samu mutuwar mutane da dama. Cima Ila Isufu, BBC Hausa a jamhuriyar Nijar.
To yayin da manoman tumatir a yankin arewacin Najeriya ke koka kan mummunar asarar da suke fuskanta sakamakon wata tsutsa da take cinye tumatir ɗin a gonakinsu. Masana na bayar da shawarwari kan matakan da za a iya ɗauka wurin shawo kan lamarin.
Cikin matakai da za a iya guje wannan cuta gaskiya abu biyu ne. Na farko, akwai abin da masana suke cewa haɗaɗɗen tsaro na ƙwaro, wato IPM. Shi kamar gayya za a masa gaba ɗaya. Abu na biyu, a fahimci ilimin yanayin halittar shi wannan tsutsan tuta absoluta ɗin, wato yadda yake canza daga ƙwaro tsutsa kuma ya koma malam mai buɗe littafi. Ilimi ne, ba maganan ka gaji noman tumatir ba ne, a'a, sai ka koyi ilimin. Sannan tun daga renon iri za a sa shi a raga a kula da shi kamar yadda za ka kula da jariri. Abu na huɗu shine saka taki na nitrogen, wato mai gishiri gishiri urea, ka a sa shi da yawa.
To a kasance da mu a shirin hantsi domin jin wannan. Hedikwatar tsaron Najeriya ta ce ta ɗauki matakai na tabbatar da tsaro ga manoman yankunan da ke fama da matsalar tsaro. 'Yan Najeriya dai na ci gaba da nuna damuwa kan yanayin taɓarɓarewar tsaro a sassan ƙasar, musamman yadda lamarin ke barazana ga wadatar abinci a daidai lokacin da ake tunkarar damina. Babban hafsan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa ya umarci sojojin ƙasar su tabbatar da tsaro kafin kankamar damina. Kamar yadda daraktan yaɗa labarai na hedikwatar tsaron ƙasar Birgidiya Janar Tukur Gusau ya yi wa Auwal Janyau ƙarin bayani.
Akwai mitin da aka yi tsakanin ministan aikin gona Sanata Abubakar Kyari da kuma shugaban tsaro na Najeriya Janar Christopher Gwabin Musa a ma'aikatar aikin gona. So a cikin bayanan da aka yi akwai maganan cewa za a taimaka a tabbatar cewa an kawo tsaro yadda mutane manoma za su iya komawa gona su yi noma cikin tsanaki ba tare da matsala ta tsaro ba. Game da ka sani, damana ta fara kankama, Kuma ya kamata a ce manoma sun je sun yi noma saboda a samu abinci, ƙasa ta yalwanta. Game da muka gani 'yan watannin da suka wuce, an ta samun matsalar tsadan hauhawar kayan abinci, wanda abun ya ta'allaka ne bisa ga rashin zuwan manoma gona su samu su noma, abinci ya yalwanta. To shine shugaban tsaro na ƙasa ya ba da tabbaci zuwa ga minista, ko kuma in ce zuwa ga 'yan ƙasa, cewa insha Allahu wannan damana za a tabbatar cewa manoma sun samu sun je sun yi noma cikin tsanaki, an samu yalwata abinci. Saboda rashin abinci a ƙasa shi ma yana da nasaba, yana da relationship da harka ta rashin tsaro. Because in mutum bai samu abin da ya ci ba, za ka ga za a iya samun matsala ta harkar tsaro. Za ka ga ana iya amfani da shi domin a cimma wata manufa wadda ba mai kyau ba ce.
Kamar an ƙayyade irin yankunan da za a ɗau irin wannan mataki, domin matsalar nan kusan za a ce ko ina ma akwai ta a arewa maso yammaci da Arewa maso gabashin Najeriya.
A duk inda kwamandodinmu suke waɗanda suke aiki, an faɗa musu cewa su tabbatar cewa manoma sun samu sun koma gona sun yi noma da ya kamata.
Saboda wasu manoman kusan yanzu sun zama 'yan gudun hijira saboda matsalar tsaron nan.
Eh, muna sanar da wannan, amma kamar da na gaya maka, an ba da directive, an ba da umarni ga duk kwamandojin da ke gare mu su tabbatar cewa manoma sun samu sun koma yankunan su domin su noma, ƙasa ta yalwanta da abinci.
Birgediya Janar Tukur Gusau kenan, daraktan yaɗa labarai na hedikwatar tsaron Najeriya. To yanzu kuma ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya, darajar kuɗin ƙasar wato Naira na ci gaba da samun tagomashi a kan dala. Ko a baya-bayan nan masana sun bayyana Naira a matsayin ɗaya daga cikin kuɗaɗen duniya da darajar su ta bunƙasa cikin sauri.
Farashin naira nan da ta samu ta gomashin ba wani abin mamaki ba ne, saboda gwamnatin tarayya da kuma babban bankin Najeriya sun ɗauki matakai. Lokacin da aka ce da ana bin ka bashi, in ka samu ka biya basussuka, za ka ga cewa an ka ɗan samu dama da za ka yi walwala.
Ko me hakan ke nufi ga tattalin arzikin ƙasar? Shin ko kun fara ganin tasirin farfaɗowar nairar a yankunan ku? Waɗanne matakai ne ya kamata a ɗauka wajen ganin darajar naira ta ci gaba da haɓaka? Waɗannan na cikin batutuwan da za mu tattauna a shirinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To ga waɗanda suke son shiga shirin wanda zai zo mako gobe Juma'a da misalin ƙarfe 8:30 na dare agogon Najeriya da Nijar, sai ku aiko mana da ra'ayoyinku a shafukanmu na sada zumunta. To a Najeriya, gwamnatin jihar Zamfara ta dakatar da kwamandan rundunar tsaro ta gwamnatin jihar wadda aka fi sani da Askarawan Zamfara daga mukaminsa. Gwamnatin ta dakatar da Kanar Rabiu Yandoto mai ritaya daga mukamin nasa ne sakamakon wasu kalamai da yi a wata hira da ya yi da manema labarai a Gusau, babban birnin jihar, abinda gwamnatin ta ce bai mata daɗi ba. Kwamishinan watsa labarai na jihar Zamfara, Manir Haidara Kaura, ya bayyana dalilin ɗaukar wannan mataki a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Na ɗaya, idan al'umma suka saurari irin hirar da ya da 'yan jaridu, ya yi wasu bayanai waɗanda gwamnati ba ta gamsu da su ba. Bayanin kuwa shine inda yake faɗa cewa akwai wani operation da suke yi wanda ake kira a Kishiru, wato akwai wata ballo kenan. Ita kuma wannan gwamnati ko da aka ba shi wannan matsayi, wannan gwamnati ta talakawa ce. Kuma duk abin da zai taimaki al'ummar jihar Zamfara shi mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal ya yi alkawari. So babu abin da ake yi a ɓoye, kuma ya zo ne domin ya taimaka, shi ya samu ya fito da wani tsari da ake kira Rescue Mission, wato kuduri na ceton al'umma jihar Zamfara.
To an ce shi wannan shugaban ƙungiya ta askarawa kuma ya koka akan rashin biyan haƙoƙin su waɗannan dakaru na tsaro.
Shi irin bayanin da yake nan, amma babu abun da mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal ya ba muhimmanci kamar harkar tsaro. Kuma wannan harkar tsaro ya riga ya tsara ta, kuɗaɗen da ake biyan wa'annan askara an riga an tsara su domin su ji ƙwarin gwiwa wurin kare rayuka da dukiyar al'umma.
Amma wani zai ga kamar cewa bayanan wannan shugaba na askara da aka sauke ba sa rasa ƙanshin gaskiya, illa dai kawai ya yi ɓarar da baka ne.
Yanzu dududu wannan gwamnati watan ta 10 kenan, an ga irin alfanunta, an ga irin ci gaban da ya kawo, wanda har wasu suna ayyana wannan gwamnati cewa cikin shekara 24 da ake mulkin demokradiyya ba a taɓa irin ta ba. Cikin wata 10 kenan ba amma ida cika shekara guda ba. To ina maganar irin wannan kalamai da yi?
Amma kuma za a iya yin mamaki a matsayinsa na tsohon soja kuma shugaban ita wannan runduna ta askarawan jihar Zamfara ya bayani a ce ba haka ba ne.
Mu dai gwamnati ba damu da waɗannan bayanai da ya yi ba, abin da ta damu da shi wannan magana da ya yi na cewa ana yin wani operation na a ci shiru. Shi kuma irin wannan gwamnati ta mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal ba za ta amince da a yi wani abu a ɓoye ba wanda zai cutar da al'umma. Abin da take so komi a yi shi a bayyane.
To amma baka ganin cewar kila hakan na faruwa gwamna ne bai sani ba?
Ai gwamnati wannan buɗe take, wannan abin da ake yi mai daraja gwamna ya sani gwargwado. Ai ko da baya kusa akwai wakilan shi wayanda suna bibiyar al'amura.
Ba kuma so ake a rufe bakinsa ba don ganin kila wannan wani tonon silili ne ya fara.
A babu, babu.
To tuɓe shi aka yi ɗungurungun ko kuwa dakatarwa ce?
A dakatarwa ne, ai kaji na faɗa, ya faɗi cewa suna yin operation a ɓoye wanda suka kira a ci shiru. To don haka ita gwamnati sai ta bincika wani aiki ne yake yi a ɓoye kuma ita gwamnatin bata sani ba. Don haka bisa gare aka dakatar da shi, ba wata magana in ba wannan ba.
Kenan a iya dawowa da shi in an samu ba shi da laifi.
Idan aka same shi abin da ya faɗa na a ci shiru operation wanda suke yi aka samu cewa ba wani abu ne wanda ya saba ma doka ba, wani abu ne wanda ake cutar da al'umma, za a iya dawowa da shi.
To yanzu a hannun wa ita wannan hukuma ta askarawa take?
Yanzu tana hannun mataimakinsa.
Manir Haidara Ƙaura kenan, kwamishinan watsa labarai na jihar Zamfara a Najeriya. To yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni a taƙaice.
Yau ne za a buga wasa huɗu zagaye na biyu a zangon kwata final domin tantance waɗanda za su kai dab da ƙarshe a gasar zakarun Turai a mata Europa League. Za a buga wasan hamayya tsakanin Roma da AC Milan a Stadio Olimpico bayan da Roma ta ci ɗaya mai ban haushi a San Siro a makon jiya. Olympique Marseille za ta karɓa bakuncin Benfica wadda ta doke ta 2-2 a Portugal da wanda za ta taburza tsakanin West Ham United da Bayer Leverkusen. An ci ƙungiyar da ke buga Premier League 2-0 a makon da ya wuce a Jamus. Wasan da zai ja hankali shine wanda Liverpool ta je gidan Atalanta wadda aka zira mata 3-0 a wasan farko a Anfield ranar Alhamis. Real Madrid za ta kara da Bayern Munich a dab da ƙarshe a Champions League. Real ta yi nasarar doke Manchester City a bugun penalty bayan da suka tashi kunnen doki 1-1 da ƙarin lokaci a ita da jiya. Ita kuwa Bayern Munich ta yi nasarar cin Arsenal ɗaya mai ban haushi ta kai zagayen gaba da cin ƙwallo 3-2 gida da waje. Kenan an yi waje da ƙungiyoyin Ingila a Champions League a bana, inda Borussia Dortmund za ta fuskanci Paris Saint-Germain da na Real Madrid da Bayern Munich cikin watan Mayu. Za a buga wasan ƙarshe a Wembley a cikin watan Yuli. Wadda take ta uku a jerin waɗanda ke kan gaba a ƙwallon tennis a duniya, Coco Gauff, ta ce ta kagu a fara gasar kan tabo ta French Open a bana. 'Yar Amurka ta ce ta shirya kawo ƙarshen kamfan lashe kofi da take fama. Rabon da Gauff ta ɗauki kofi a gasar kan tabo tun a 2021. Kaka ɗaya kafin nan ta rashin nasara a hannun Iga Swiatek a Roland Garros. Rafael Nadal ya ce ya fuskanci ƙalubale a wata ukun da ya jinya bayan da ɗan ƙasar Spaniya ke fatan koma kan gani a kakan nan. A watan Janairu Nadal ya koma wasa a Brisbane bayan kusan shekara ɗaya yana jinya. Daga baya ƙara jin ciwon da ya hana shi fafata a Australia Open da wasannin da aka yi a Doha da Indian Wells da kuma Monte Carlo.
To a gaida Muhammad Abdu da labarin wasanni a taƙaice. Sai ku biyo mu a shirinmu na hantsi domin jin cikakken labarin wasannin. To masu mu, za ku iya garzaya shafinmu na bbchausa.com don karanta labaran da muka wallafa maku, mun kuma sa maku bidiyon daga bakin mai ita tare da Funki Malam. Akwai kuma labarin za mu magance rikicin shugabanci, in ji jam'iyyar PDP. Mun sa maku kuma wane ne ya nasara, wa kuma ya faɗi a harin da Iran ta kai wa Isra'ila. To za ku iya kuma sake sauraron wannan shirin ga baki ɗaya a shafin namu na bbchausa.com. Kuma kan wannan labari da muka sanya na za mu magance rikicin shugabancin PDP, NGPDP, akwai sakonnin masu bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta da muka samu, inda Mele Wanzam Ya ce muna addu'a Allah ya sa wannan taro da jam'iyyar adawa ta PDP za ta yi na majalisar zartarwa, Allah ya sa ya zama alkhairi ga al'ummar ƙasar mu baki ɗaya. To da haka kuma muka kawo ƙarshen shirin na wannan lokaci a madadin Muhammad Annur Muhammad wanda ya haɗa shirin da Lawal Nuhu Suleiman wanda ya haɗa mana sauti. Suna na Rabi'a ta Kabarinka daga sashen Hausa na BBC nake cewa sai da hantsi.